Idan kana son mace ta yi treating ɗinka, ta ɗauke ka kai namiji ne, to kai ma ya kamata ka ɗauki kanka kai ma namiji ne. You understand? Ita mace ba ta son ta yi soyayya da ɗan uwanta mace. Kun gane? Mace ba ta so ta yi ɗan uwanta, wato mai halin mace. Me nake nufi cewa mace tana nuna kishi, tana nuna soyayya, yanda too much love, tana nuna kishi, tana complaining misali, tana da yawan mita, you understand, yawan magana. Baka isa ka yi winning ɗinta argument ba idan kai kullum kana da yawan complaining, kana ta yawan complaining abu, to kana halin mace ne fa. Kai namiji an same shi da magana ɗaya sai silent, sai dai ya bata silent treatment, silent treatment. Amma kai aikinka shine komai sai ka yi mita, komai mace ta yi sai ka yi mita, to ai halin mace ne. To ba ta so ta yi soyayya da irin wannan, ba ta so ta yi soyayya da mutumin da yake da zafin kishi, saboda mata da suke da nuna kishin su, kai kuma kana nuna kishin ka, to kana da halin mata, ba za ta yi da soyayya da kai ba. Ba ta son wannan. Kana yawan complain, ba ta son mai yawan complain. Ya kamata ka gane cewa kai ne kake son ta fiye da yake son ka, to ba ta so. Ita ne ya kamata ta show maka love, abin da ya kamata ta yi, kai kana halin mace, to ba ta so ka ba. Ita mace ka zama opposite, you understand? Ka zama duk abin da take yi, to kai kar ka yi, ka zama kai ka ringa acting like a man. Idan kana acting like a man ne, shine mace za ta so ka. Amma kullum kai mita, kullum kai too much kishi, eh, ina mace za ta so ka? Kullum kai kana kiranta sau uku a rana, me kake gaya mata? Idan baka ji muryanta ba, hankalinka ba zai kwanta ba. Me kake gaya mata? To ina za ta so ka? Kana showing mata too much love, za ta ji gaba ɗaya kuma kai yanzu ba ta son ka, ka zama predictable. Ita mace ba ta son mutum predictable, tana son mutum unpredictable ne, wanda za ta rasa gane kanshi. Idan ka zama predictable, za ta ce kai, rabu da shi ma, kafin ya magana ma na gane me yake nufi. Mace kai, wannan ba a rasa gane kanshi fa. Wannan ya faɗi magana, in ya ce zai yi kaza, yana yi. Wannan alpha ne, yana da yannan alpha, duk abin da ya ce zai yi. To ya kamata ka zama irin wannan namiji. You understand? Ya kamata ka fahimci mace, ka gane cewa wani irin ɗa namiji ne mace take so, saboda kar ka sha wahala a soyayyanka. Amma sai ka ce wa kai, ni yarinyar nan wallahi na rasa gane kanta, ta daina ɗaukan waya na, in na yi chatting da ita. Akwai wani abun da ka yi ne wanda ya jawo haka. Ko na yi mata chatting ba ta reply, ko na kira ta, akwai wani abun da kake wannan, kana halin siffanci ne wanda kai baka sani ba, shi yasa ta daina maka haka. Kai kuma ka gara ganewa. Akwai lokacin da zaka ba ta scarcity create values. When a product appear limited in the market, the value increase. You understand? Idan babu kaya a kasuwa.